Bakin ciki yake da kai. Bakin ciki yake da kai saboda ya ga Allah ya rufa mana asiri daga ni har kai.
Wai sani ma ko dan haka Allah ya shaki daidai irin.
Eh, yana magana nan ma kana jina da yana masifan nan da yake kallon ka na rasa kai yake kallon ko wancan bangon yake kallo.
Ai munafiki ne.
Wallahi.
Na nunawa a jarida.
Sai ka rasa inda yake kallo ga munafunci.
Ba na son munafiki. Ba na son munafiki.
Yanka mai shagi.
Ki dinga nuna min wani gadara da wani abin nan da ke. Ina miki kawaici ne kawai zaman saboda wani dalili. Amma yanzu kawaici ya kau.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Ina zo me zaki mun?
Sakon nan. Sakon nan. Sai ki faɗa shi.
Kada ku sai kuna musu magana.
Mun yi rikodin don girman Allah, mun yi rikodin, mun yi rikodin fa na cikin ɗakin nan don Allah ku yi. Mu je Sadiya da ki koma.
Na wani yana ke ji.
Rolling.
Action!
Haka kawai.
Maimaita abin da kake faɗa.
Ni ba wani abu na ce.
Me kake cewa?
Cewa ne, ki cewa kike zaki je gidan su gwaggwa, nace in kin je gidan su gwaggwa a gaisan min da ita. Ni ya abin da na faɗa kenan.
Matsala daga kake ka ɗan iska ne. Mu je rolling.
Action!
Maimaita abin da kake faɗa.
A ni ba wani abu na ce. Cewa ne in kika je gidan su gwaggon ki gaida ita.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka buya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.